Rinjaya ka samu girma.
Allah ya nufa kai sarki ma dawakin Galadima bai ɗaure ni ba.
Kullum addu'a muke don Annabi.
Ya Allah ya nufa kai sarki ma dawakin Galadima bai ɗaure ni ba. Ba mamaki sadaukin dangi.
Da farko, wannan sarauta ta Madakin Galadima tsohuwar sarauta ce. An yi ta tun kimanin ƙarni na 18. Ta yi shekara ya kai 100 da motsi kafin jihadin Shehu Usmanu, kafin Fulani su kafa sarauta a Kano. Akwai su waɗannan sarautu da suke na 18th century, shine shekara 1700 da wani abu. Akwai su Madakin Galadima da sauran sarautu na gidan Galadima. Akwai Ciroma, shi ma Shantalin Ciroma, su Madakin Ciroma. Akwai Wambai, na tsallake Wambai. Akwai su Madakin Wambai da sauransu. Akwai Madaki, su suke da 'yan shida.
Madakin Kano.
Eh, su dama sun tsayar da nasu. Waɗancan ana samun variation wanda yake ba 'yan uwansa kafin su yi sarauta, irin su Galadiman Madaki, Ciroman Madaki, Shantalin Madaki, Bardan Madaki, Barwa da Dawaki ne haka. Waɗannan duka na gidan Madaki ne. Sankurmi ma yana da nasa. Duk waɗannan da na lissafo, kamar yadda na faɗa ma, dukkaninsu tun a ƙarni na 18 akwai su. Shi a gidan Galadima, Galadiman Kano shi ke naɗa ɗan ruwata, wanda hakimi ne. Kuma a hakiman da Galadima yake naɗawa, waɗannan biyun su ne agnet, a yanda Bature, wanda Bature yake kira agnet, ma'ana wanda suke jinin Sulluɓawa ne, jinin salsalan maza ce.
'Yan uwansa ne.
'Yan uwansa ne. So da aka kowannensu zai iya yin sarkin Kano, kamar yadda za mu yi magana a nan gaba, Madakin Galadima ta yi sarkin Kano ai.
Lallai babbar sarauta ce.
Da babbar sarauta.
Daga Madakin Galadima.
To ai duk sarautar 'ya'yan sarki babu ƙaramar sarauta. Ba wata sarauta da zaka ce wannan ta ɗan sarki ce da zai iya zama sarki gobe, ka ce ƙaramar sarauta.
Amma ranka ya daɗe, ita wannan Madakin Galadima, me yasa ta shuhura da kuma ɗaukaka da kuma wasu abubuwa?
To ai babu Kamata ne, babu kamata a ajinta.
Kamar ya?
Yawwa, to kowace sarauta ai za ka ɗora ta ne da wanda ya yi ta. Yanzu hakiman sarkin musulmai, sarkin musulmi ai hannu suke da sarakuna. So da haka idan ka zo a hakiman sarakuna masu daraja ta ɗaya, ai za ka ga wanda suka isa suka rinƙasa suna hannu su ma da sarakuna wanda suke sauran sarakuna, in ka cire waɗannan manyan. To Madakin Galadima ai babu sama da ita.
A gabaki ɗaya wata sarauta wadda ba
To ai babu sama da Galadima ne. Waziri ba ta 'yan sarki ba ce. Ko da 'yan sarki sun taɓa yi ba yare ya yanzu, amma dai waziri ba ta 'yan sarki ba ce. Ai ita sarauta 'yan sarki tana da alfarma, bari an gaya ma. A ƙa'idar ma naɗin sarautar hakimin hakimi, duk sarautar 'ya'yan sarki ba a yadda wani hakimi ya naɗa yaransa da wannan sarautar ba. Ai ka fahimta?
Wani hakimi la'alla wanda ba ɗan sarki ba ne ya naɗa yaransa da irin wannan
Eh. Ƙwarai kuwa. Da sarautar da take ta 'ya'yan sarki ce ba a yi.
To fa.
Misali ka ce Ɗanburan, wannan yawancin sarautun ɗanɗan ba a amfani da su. Hatta Wambai ma ba a amfani da ita a ce Wamban wane, ba a yi.
An taɓa rubuto application, Sarkin Kano Ado ya ƙi ba da approval. Ce ai ba a yi. Wanda suka san zancen sun san zancen da nake yi. To waɗannan sarautu da na lissafo masu, da Madakin Galadima, da Ɗan Ruwata, da Ɗan Darman, da Ɗan Goruba, duk da Ɗan Goruba ita tun zuwan Bagauda dama da su Ɗan Akasan, Ɗan Goruba, Ɗan Kududdufi akwai su. Amma dai waɗannan wanda a ƙarni na 18 ana amfani da su daga ɓangaren janibin Galadima.
Waɗannan sarautu da ka lissafa.
Su ne na lissafo ma. Da Ɗan Gaje, da Shantali, da Ɗan Tama, da Sangetso.
Duk waɗannan hakimai ne.
Suna da alaƙa da Galadima ta kai tsaye ko ta ayin ka ɗauka da Ɗan Tama da Sangetso ai daga tai ne. Da Ɗan Darman, Ɗan Darman shi kuma ai ɗan Fulani ake wa, amma ba Basulluɓe da ake jinin maza da shi ba, tsatson maza ba.
Wanda zai iya zama sarkin Kano.
Eh, ba wannan ba, amma wanda yake abin nan. Sannan da Ɗan Goruba da Ɗan Gaje, su kuma mutanen gari ake wa, dattijai wanda suke da kamala, ba wai dattijantaka ta shekaru ko wani abu ba. To abin da nake faɗi ma, wannan tsarin duk da na kama haka MG Smith ya kawo su a littafinsa Government in Kano, cewar su ne ofisoshin da suke ga yanda ake ba da su, kamar yadda na gaya ma, wannan sai kaza, wannan sai kaza. To kamar yadda na ce ma, Galadiman Kano shi ke naɗa Ɗan Ruwata. Ɗan Ruwata ai hakimin sarki ne.
A yanzu.
Ko a daɗin, amma alfarmar Galadima ai Daudu ne, ƙanin Mai Gayya.
Wato Galadima a lokacin ma yana da iko ya naɗa hakimin da yake zama a gaban sarki.
tana da ƙarfi ta naɗa hakimi. Eh, sannan kuma ga wancan babban hakimin nasa, Madakin Galadima shine babba a wajensa. Shine na gaya ma, kaga nan yayi hulɗa da hakimi, can daga tai ne, can mutane haka. To waɗannan ofisoshin kowanne da aikinsa, wanda ba za mu tsaya bin aikin office by office ba. Amma shi Madakin Galadima me aikinsa? Shi ne kamar ka ce director welfare na sansani. Duk wanda ya ji yunwa, duk wanda yake da buƙatar gina jiki, abinci mai gina jiki da sauransu, welfare, to Madakin Galadima ne da ita sansanin gaba ɗaya.
Duk wanda ake buƙatar ya ci ko ya sha ko a kula da shi a yanzu kenan.
Eh, ba wai lallai ci da sha ba. Wato abinci mai gina jiki kamar protein da sauransu. So shi director welfare ne. Wataƙila da wanda ya soja zai gaya ma irin wanda yake irin wannan aikin a janibin soja. Ɗaya kenan. Sannan shi yana da guri a gaban sarki, a majalisar sarki. Kuma ɓarin da Galadiman yake a nan yake.
To fa.
Daga gefe.
Dama ƙa'idan masarautar Kano, ko kuma akwai wani wanda misali ba hakimin sarki ba, hakimin hakimi yana zama a gaban sarki?
Eh, akwai. Da Madakin Galadima, da Galadiman Makama, da Galadiman Madaki, da Madakin Wambai, duk waɗannan suna da guri a gaban sarki. Amma Galadiman Makama ita ce ta kwana-kwanan nan. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, Sa Sunusi, shi ya kawo, shi ya fara ta. Ai ka fahimta?
Na fahimta.
So ita ba ta cikin wannan da suke tun ƙarni na 18, hijira 1700 da kaza a lissafin tafiyar rana.
To amma wani abu da mutane suke son su fahimta shine, idan an ce Madakin Galadima yana yin rawani ya zauna a fada a bayan Galadima.
Ai ka san shi ita fada sarki Yawwa, shi ne zan ma bayani.
A ina yake zama misali?
Ita fadar sarki yanda take, idan sarki ya zauna, ai damansa ne da hagunsa ake jeruwa. To Galadima Ai a hagu yake. Kai in ka shigo yana damanka. To wannan ɓangaren hagun a nan gurin Madakin Galadima yake. Sai dai yanayi zai isa iya canjawa, saboda shi duk tsarin da ka gani na fada ba rubutacce ba ne. Idan an ga akwai wani abu da ya fi dacewa sai a yi.
Amma misali da yake zuwa a ɗan Fulani, rawani yake kunne biyu saboda girman sarautarsa da ka faɗa, ko ko a'a yana yin wata shiga ne dai da za ta bayyana kamar yadda wakilan hakimai suke yi, ko da ɗan Fulani ne sai ya yi dunkufe ya zo ya zauna a gaban sarki?
Na'am. Yawwa, to dunkufe yake yi, amma shi fa ba wakilin hakimi ba ne, hakimi ne a gidan Galadima. Yana aikin wakilcin duk wani abu ma na Galadima in ba nan dama ƙa'ida shi ne a kai, amma ba wai ba wakili ba ne, ya huce wakili. Duk sanda Galadima baya nan ko me za ta iya yi. Amma ka san wani abu, kamar yadda na gaya ma, ita har sarkin Kano fa ta yi.
Ita Madakin Galadima?
A ƙwarai kuwa, ba wai kai tsaye ba. In aka ce kai tsaye shine daga Madakin Galadima mutum ya sarki.
Amma akwai wanda ya sarkin Kano yana da tarihin wannan Madakin Galadima.
Ƙwarai kuwa. A to ai a sarkin Kano Usman Ɗan Tsoho, ai Madakin Galadima ya fara yi, sannan ya ɗan ruwata, sannan ya yi Wambai, sannan ya zama sarkin Kano.
To ranka ya daɗe, kusan na ga lokacinmu yana gab da kallon mu, amma duk da haka kusan a baya-bayan nan za mu iya cewa da yawa, ko in ce matasa na baya-bayan nan sun ɗan shaida ta kamar a wasu da suka gabata, ko in ce kamar a lokaci mafi kusa shine an yi ta lokacin Galadiman Kano Tijjani Hashim. Wannan kuma da za a kuma yi a wannan lokaci da mai martaba sarkin Kano, ko in ce a zamanin mai martaba sarkin Kano Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi na biyu, za a kuma yin ta, ko in ce mai girma Galadiman Kano Alhaji Munir Sanusi zai naɗa wato Alhaji Ibrahim Tijjani Hashim, wanda guda ne daga cikin 'ya'yan marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim, wannan sarauta ta Madakin Galadima. A matsayinku na masana tarihi, ya kuka kalli wannan al'amari?
Ni gyara ɗaya zan fare ma. Sarauta ta Galadima ce, amma sarki ne yake sa haleta. Ai babba ce.
Ita wannan sarauta ta Madaki.
Sarki ne yake sa haleta. Dama duk waɗannan manyan ba sauran hakimai da suke iya naɗe-naɗe ba, wanda ko su ma a ƙa'ida ba a yadda a yi naɗa hakimin hakimi sama da guda takwas ba. To amma zamani ya zo ana samun canje-canje akan haka. To ita wannan Madakin Galadima ai dole da sahalewa sarki za a yi cikakke. Wani zubin ma sarkin ne yakan
shawarta misali.
Shawarci Galadima akan ga wacce za a yi, ga wanda za a yi wa. Ce za a turo ma da riga ka naɗa ne Madakin Galadima, ko ka naɗa ne Galadiman Makama misali. An yi haka zamanin Sarki Sunusi sanda ya fito da ita, ai shi ya sa a naɗa Galadiman Makama. To ita kamar yadda na faɗa, a sarauta ce wacce take ta 'ya'yan sarki, ba ta taɓa fita wani ba ɗan sarki ya yi ta ba. A saninmu da wannan sarautar ba a taɓa yi ba. Saboda haka babba ce mai daraja ce. Shi ma wannan angon sarautar Kilishi, shi ma basulluɓe ne kai tsaye. In Allah ya taimake shi sai ya gaji Sarkin Kano Usman. Daga nan ya motsa ya sake motsawa, sannan ya shiga gidan Gawo. Mune masa fatan alheri. Wani abu da nake son na faɗa shine an saka ƙwarya a gurbinta.
Duba da
Wato duk wanda ya san harkar fadanci da harkar sarauta a Kano, to ina tabbatar ma Sai ya alaƙanta kansa a inda ya ɗauki roman madarar karatun, sai ya alaƙanta kansa da gidajen kamar waɗanda suka zo a lokutanmu, da gidan Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim, da gidan Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi, da contemporaries ɗinsu in ka tafi Yola da sauran gidajen abin nan jihadi. Sai ka haɗa da waɗannan za ka samu da yawa mutane a nan suka san abubuwa, a nan suka koyi abubuwa. Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim ya koyar da abubuwa da yawa. Yanzu misali in ka ɗauki Bantan Darazau, yana zama Galadima ya rubuta, aka ba shi approval na a dinga amfani da wannan, domin mai Bantan Darazau na sarki ne. Masu tuta ne kawai, masu abin nan, wannan rigar ta sarƙa, ya ake kiranta?
Silke.
Silke. To da yawa waɗannan sun koyar da mutanen Kano harkar sarauta. To daga nan ya fito. Sarauta a Kano ta samu gata daga Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim. So da haka duk wanda ya tunanin ya ɗauki ɗansa ya baya ya ba shi wannan sarautar, to ba wai shi mijin sarautar aka yi wa wani abu ba, sarautar aka yi wa gata.
Kamar ta wace fuska kenan?
Saboda ta dace da miji. Mutum ne da ya taso a gidan da ake harkar mulki diman da'iman abadan sarmadan batata.
Dare da safiya.
Ƙwarai kuwa. A gidan da ake harkar ƙasaita, gidan da ake harkar tarihi, gidan da ake harkar al'ada. To dama irinsa aka rasa. Matasa da suka san abin a janwo su a jiki shine aka yi wa harkar nan gata. To shi Kilishi, gaskiyar magana, a goge ke, ya goge da sanin waɗannan abubuwan. Kuma a harkar boko nan ma ba za a gaya masa ba, don ina jin American University wannan ta Adamawa ne.
Tabbas.
2014 ya gama, shekara 2014 ya yi digiri, shekara 12 kenan yanzu.
Wato sa ran da matasa suke yi na wannan sarauta ta Madakin Galadima, la'alla lokacin da aka yi ta a baya, wasu da aka yi wa wasu waɗanda suka gabace shi ba lallai suna da kusan ƙarancin shekaru irin nasa ba. Ko shi sa matasa suke jin cewar wannan wata sarauta ce da za a iya farfaɗo da.
Bayan haka ma shi ɗin na matasan ne, ai na jama'a ne. Ka san in zinariya ta yi ciki aka ce zinariya take ta haifa. Haka masu iya magana suka ce, idan zinariya ta ciki zinariya take haifa. Abin da ka taso kaga ana yi a gidanku shi kake yi. To shi ya tashi ya ga halin girma, ya ga halin mutunta mutane, ya ga abin bayan da za a yi ka tashi daga wannan gidan a ce baka san jama'a ba, ba zai yiwu ba. So da haka ba shi wannan sarautar, ni abin da nake faɗi, ba wa Kilishi Alhaji Ibrahim Tijjani Hashim, MD na Show Gallery. Ka san business admin ya karanta kuma ya shiga harkar business. Kuma alhamdulillahi yana da ido a business. To wanda kuwa ya iya kasuwa, ai ka san sarauta ba za ta yi masa abin nan ba. Shi yasa nake cewa sarautar aka yi wa gata, ba shi mijin sarautar ba.
To fa.
Eh.
Ita sarauta aka yi wa gata.
Ita sarautar aka yi wa gata, ai ta dace da miji ne yanzu.
Masha Allah.
Eh.
To ranka ya daɗe, daga ƙarshe menene saƙonka ga dukkanin masu kallon mu ma baki ɗaya? Da
To saƙon guda biyu ne. Shi ga sabon Madakin Galadima Alhaji Ibrahim Tijjani Hashim Kilishi, ina yi masa murna, ina yi masa fatan alkhairi. Sannan muna godiya mai girma Galadiman Kano, Sannan muna godiya akan godiya ga mai martaba Sarkin Kano. Amma kamar yadda na faɗa, ba wa kilishi sarautar Madakin Galadima, an wa sarautar gata.
Mana girma.